بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 22 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 7, Julai, miladiya shekara ta 2021. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamus Sultaniyya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Littafin nan da Sheikh Malami Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi ya wallafa yau shekara kusan 1000 da suka wuce game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 11 a fasali wanda za mu tashi a feji na 166 insha Allah, shafi na 166. Wannan babi ko na game da hukunce-hukuncen zakka da shugabanci na zakka. Mun kori bayani tun daga hikima ta zakka da wayanda ake ba zakka da mahimmancin zakka da kuma dukiyar da ake fitar ma zakka da kuma adadin abin da ake fitar ma zakka. Satin da ya gabata a fasalin da muka yi shine zakka ta ma'adinai, mineral resources, albarkatun ƙasa waɗanda ake ginowa, ake haƙowa a ƙasa. Muka ji cewa babu saɓani tsakanin malamai, ƙatibatan sun yi ittifaƙi akan ma'adinai irin zinari da azurfa za a fitar musu da zakka. A inda saɓani yake game da abin da ya shafi ƙarfe, tamar ƙarfe irin su metal, abin da ya shafi copper, a nan ne saɓani yake. Amma dai jumhur dukkansu sun tafi akan cewa duk wani abu da ya karɓa suna wanda ake ce ma ma'adani wanda ake haƙowa a ƙasa za a fitar mashi zakka. Har wa yau mun ji cewa ita wannan zakka ana fitar da ita kamar irin zakkar albarkatun gona. Ranar da aka yi harvesting, aka girbace, kamar da Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Ranar da aka girbace shi, lokacin nan za a ba da zakka. Don haka lokacin da aka fitar da ma'adani, lokacin za a ba da zakka na wannan abin da aka haƙo, za a ba da zakka ta rubu ushur nashi. To amma wajen abin da za a ba da zinari da azurfa, za a ba da rubu ushur, za mu iya cewa 1 over 40 ko 2.5%. Amma akwai magana ta biyu na cewa za a ba da humusi. Humusi shine 1 over 5, kamar da ake ba da sadaka ta rikazi.
Magana ta uku shine za a duba idan wajen haƙo wannan ma'adani akwai wahala, to sai a ba da 1 over 40. Idan kuma babu wahala, sai a ba da abin nan, sai a ba da 1 over 5 na wannan zakka ɗin. Wannan shine zance na uku wanda ya reconciling, daidaita tsakanin ra'ayi na farko da ra'ayi na biyu. Amma ra'ayi na farko na 1 over 40 kamar zakka, ko kuma mu ce 2.5% shine ra'ayi na majority na malaman a shari'a ta musulunci. To, a satin da ya gabata mun yi magana akan wannan rikazi. Muka ce rikazi shine a dukiya wadda aka ɓoye a ƙasa, cancan mutanen da suka ɓoye, aka gano cewa lalle ta mutanen da ce, kuma dukiya ce mai ƙima kamar irin zinare ko azurfa ko abin nan, wasu kaya dai wanda suke da daraja. Ko kuma ba lokacin jahiliya ba, wani ya ɗauki dukiyar shi ya binne saboda wani dalili. Dalilin na yana iya zama dalili na ƙeta, bai da magaji, bai son kowa ya gaje shi, sai ya ɓoye wannan dukiya. Ko shi ana mai considering ɗin wannan dukiya ta rikazi. Ko kuma a'a, ɓoyewa ne ya yi, irin mutum ya ɓoye dukiya ba don ƙeta ba, kawai shi bai yarda da kowa ba, ko inda yake ajewa a daji, a kwana a tashi Allah ya mai cika, kuma ba wanda ya san inda dukiyar take. Shekaru ko wani lokaci aka samu wannan, to wannan ko shi ana yi mashi alaƙa mu'amala ta rikazi, matuƙar cewa ba a iya tracing ɗin gano inda wanda mai wannan dukiyar take. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun ƙarara magana, mun tabbatar da magana na cewa duk dukiyar da ya zama tabbata ko wasu suka sata suka zubar ko suka kai a wani wuri suka ɓoye, to wannan dukiyar in za a iya gano mai ita, kawai za a maida mai ita, ba a considering ɗinta akan rikazi. In kuma ba a iya gano mai ita, wannan dukiyar za a yi considering ɗinta a matsayin tsintuwa. Tsintuwa zai yi cigiya shekara ɗaya, in an gano mai ita a bashi abin shi. In ba a gano ba, tana matsayin trust, amana wajen mai ita, wajen wanda ya tsince ta, kuma yana iya amfani da ita. Amma ko bayan shekaru mai dukiyar na ya zo yana ne aka gano shi, zai ba shi dukiyar shi. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine bayani da ya gabata dalla-dalla a karatunmu na satin da ya gabata. To, har yau za mu yi magana akan rikazi ɗinan da iko Allah a shafi na 166 a paragraph na biyu. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, amma rikazu fa huwa kullu malin wujida madfunan min darbil jahiliyya fi mawatin aw tariqin sabilin yakunu liwajidihi wa alayhi khumusuhu yusrafu fi masrifi az-zakati liqawli an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa fi rikazi al-khums. Mala ya ce shi rikazi, wannan dukiya wadda ake samu a ƙasa a ɓoye, ya ce sai ba da ta'arifin ta, definition nata, yake cewa fahuwa kullu malin, duk wata dukiya wadda aka samu a binne, madfunan, an binne ta daga alamun abin nan ajiya ta jahiliya. Ajiya ta jahiliya irin abubuwan yanzu, irin wannan aikin da Mutane ke yi na sassaƙa, a yi amfani da zinari ko azurfa a yi gumaka na mutane ko wata saƙa ko kuma irin kuɗin da duka ana iya consider ɗin shi akan rikazi. Ya ce nan fi mawatin au tariqin sabil, wurin da ya zama bajin baya da rayuwa, ba na kowa ba. Kun gane ko jama'a ko? Au tariqin sabil, ko hanya ta wadda ake tafiya ba ta kowa ba ce. Kun ga bajin land wanda ba na kowa ba, ko hanya ana wani ya gina ya samu, wani dalili ya sa ya gina ya samu, nashi ne. In ba ku manta ba, mun yi magana akan wanda ya samu dukiya yana haƙo rami a gidan wani, a cikin land ɗin wani, abinda malamai na musulunci suka ƙarara, mai bayanin shi a satin da ya gabata. Amma nan ana magana land ne ba na kowa ba aka samu wannan, ko hanya kun ga ba ta kowa ba ce. To duka wannan ana yi mai mu'amala irin mu'amala ta rikazi. Ya ce to wanda ya samu wannan rikazi, zai abinda zai bada shine zai bada khumusi, 1 over 5. Kuma 1 over 5 ɗin nan ana bada shi ga wannan waɗanda ake ba zakka, su ne can wannan 8 categories inda suka zo a cikin Suratul Tauba, inna masadaqati lil fuqara'i wal masakina, har zuwa ƙarshen aya. Wannan 8 categories ɗin na waɗanda ake ba zakka, ko su idan mutum ya samu wannan tsintuwar ya haƙo ta a ƙasa, su ma irin waɗannan mutanen za a ba: miskini, talaka, a abin nan matafi, masu aiki wanda ƙila ya taimaka aka kawo ta, ya yi bayani a nan masu aiki a kan zakka ɗin a wajen jihadi, a bayi wanda suke so su ‘yanci kansu, masu rauni a musulunci a ba su domin a ƙarfafar da addininsu. Duka waɗannan simfi takwas na mutane su ake ba zakkat. To nan ya ce liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fi rikazil khumus, ga tsintuwa ta rikazi, dukiya wadda aka taskace, aka ɓoye a ƙasa, aka binne a ƙasa, mutum ya samu, zai ba da 1 over 5. Wannan hadisi kusan duk asiha'u sitta, littafan hadisai guda shida banda Ibn Majah, duk sun rawaito wannan hadisi. Kai hadda Imamu Malik a Muwatta ya rawaito wannan hadisi. Don haka wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nisa'i ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, da kuma Imam Malik a cikin littafin shi na Muwatta Malik. Duka wannan hadisin ya zo wa fir rikazi al-khumusi, al-khumusu, game da rikazi, ɓoyayyar dukiya, binnannen dukiya da mutum ya samu, zai ba da 1 over 5, ɗaya bisa biyar na wannan abin. Wa qala Abu Hanifata wajibur rikazi mukhayyarun bayna izharihi wa bayna ikhfa'ihi. Wal Imamu idza zahara lahu mukhayyarun bayna akhdhi al-khumusi aw tarki. Malam ya ce nan amma ra'ayin Abu Hanifa, wanda wannan ra'ayi ne shazi, bai tare da majority na malamai. Yace a wanda ya samu rikazi an ba shi zaɓi tsakanin ya bada ko kada shi bada, yana da bambanci da zakka. Sannan in shugaba ma ya ji labarin cewa ai wane ya samu rikazi, to yana da damar ya karɓa ko ya ƙyale shi. Wala'alla Imamu Abu Hanifa ta bai ga wannan hadisin ba na wafin rikazi al-khumus, da ya gan shi da ya yi aiki da wannan hadisin. Kun sa abin da cikin abubuwan da ke kawo saɓani na malamai su ɗauki wani ra'ayi, Shine idan hadisi ba su gan shi ba kwata-kwata, ba su da ilimi akan wannan hadisin, ko kuma hadisin gashi ya zo amma bai inganta wajensu ba, sai su yi amfani da ƙiyasi. Ita kuma ƙa'ida ta shari'a, principle na shari'a, shine la ƙiyasa ma'an nassi. Ita ce ƙa'ida. In dai ga nassi ya inganta, ba za ka tsallake primary sources ba. Wa'anne ne primary sources na Islamic shari'a? Ƙur'ani da hadisi. To in ga su, ba a aiki da kowane source sai in ba a sami source daga ƙur'ani ko hadisi ba wanda ya bayanin wani issue ƙarara, to sai a tsallaka a je na uku. Kun gane ko jama'a ko? Wani ne source na uku? Shine ijma'i. Idan aka zo ga wani issue ya zo, ba a samu cikin ƙur'ani ba, a samu cikin hadisi ba, ba a samu cikin ijma'i ba, sai a tsallaka source na huɗu, shine me? Ƙiyasi. Kun gane ko jama'a ko? Sai a tsallaka a je a duba a ƙiyasi. Idan ba a samu ba, babu wani issue wanda suke da similar fact. Kun san dama inda ake yin ƙiyasi shine matsala ce guda biyu. Wannan matsala tana da nassi, tana da hujja a shari'a. Ita kuma wannan matsala contemporary issue ne, bai da hukunci a shari'a. Amma fact da suka sa aka ba wannan hukuncin daidai yake da wannan, sai a ba shi hukuncinsu, sai a yi ƙiyasi. Kun gane ko? Shi aka ce ma analogical deduction. To idan aka zo babu ƙiyasi, sai a je wani source. Za a yi amfani da shar'u man qablana, shari'a waɗanda suke gabaninmu, a duba me wannan shari'ar take a wajen ahalul kitabi, ko kuma a ɗauki ƙauli na sahabi. Kun je na uku, na biyar, ko kuma a ɗauki shar'u man qablana, shari'a abin nan, amalu sahabi ko kuma amalu ahalul Madina, mutanen aikin mutanen Madina, me aka samu suna aka same su akai. Kun gane ko jama'a ko? Jabir ɗan Abdullah, duk da cewa wannan ana bashi hukunci hadisi marfu'i, yake cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya same mu muna azulo wa matanmu, amma bai hana mu ba. Me ake ce ma azulo? Coitus interruptus. Kun gane ko? Wannan Latin ne ko? Coitus interruptus shine a lokacin da mutum yake saduwa da iyalin shi, sai ya withdraw lokacin da ya kai peak na sha'awa, lokacin da zai yi releasing. Wannan wani nau'i ne daga cikin nau'uka na family planning a wancan lokaci. To kun ga wannan issue din, babu aya ta Alƙur'ani wadda ta ce ku yi wannan. Kun gane? Babu hujja ta yin azalo. Kun gane jama'a? Wannan withdrawal babu shi, babu Ƙur'ani, aya ta Ƙur'ani, babu aya ta hadisi wadda ta ce haka. Babu, sorry, nassi na hadisi wanda ya ce annabi ya ce ku yi haka. Kun gane ma'ana? Kun ga biyu? Sannan babu ƙiyasi. Sai aka je mi wani source. Wani source ne? Alal aƙalla malamai suka ce wannan source za a iya bashi amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina. Kun gane jama'a? Aikin mutanen Madina. Aikin mutanen Madina, gashi Jabir ɗan Abdullahi ya ce annabi ya muna yi, annabi kuma bai hana mu ba. Ashe ya zama hujja, ya zama wani source na Islamic shari'a. Wani zai ce ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Da annabi bai sani ba, ƴan ɓanna ce, alimul gaibi waye? Ubangiji, sai ya sanar da shi. Kun gane ko? Ce ana yin kaza, mutane su bayyana haka. To almuhim dai, idan aka duba wannan hukunci ba a same cikin Ƙur'ani ba, wa'annan guda biyu su ake ce ma primary sources, al-masdar al-asasi.
Ƙur'ani da hadisi. In ba a samu ba, sai a tsallaka na uku, shine ijma'i. In ba a samu ijma'i ba, sai a je ƙiyasi. In ba a samu ƙiyasi ba, sai a tahi ga tradition of Medinan people. In ba a samu tradition na Medinan people ba, sai a je opinion of individual abin nan sahabi, companion na manzo sallallahu alaihi wasallam. In ba a samu ba, har yanzu akwai wani source, ana ce mashi saddu zari'a, blocking the chances. Ko shi source ne. Blocking the chance shine wanda ake blocking ɗin wannan, babu ƙur'ani, babu hadisi, babu wani abu, amma an duba cewa wannan abin yana iya leading zuwa ga haramun. A matsayin kan shi ba haramun ba ne, amma in ba a hana shi ba zai yi leading zuwa haramun, sai a hana shi. In ma ba a ɗauki wannan blocking the chance ba, akwai abin da ake ce ma public interest, almasalihul mursala. Sai a yi amfani da public interest. Kun gane ko jama'a ko? A hana shi. Me maslaha al'amma, general interest na jama'a. Har wa yau akwai wani source bayan wannan public interest under Islamic abin shari'a, shine a taking status quo. Babu ƙur'ani, babu hadisi, babu sunna, amma status quo haka an ka samu ana yi. Kai da kace ba a yi, ina hujja? Kai da kace ba a yi, baka da hujja. Kun gane ko? To daɗewa ana yi kuma gashi ana samun cewa abin nan, to ko da ba a ruwaito abu, don ba komai ake cewa gaba ɗaya an yi rikodin ba, haka ne? To wannan bai rasa alal aƙalla wani hint na hujja wanda ana yin shi. To amma fa duk ba a kai ga wannan sai an gama an yi exhausting ɗin wa'annan sannan ake hakkai can. Kila muna tare. Sai an yi exhausting ɗin duk wa'annan sources, wani lokaci ba a kokai can. Yanzu misali, a lokacin da matsala ta a magi ne, akwai wani da cikin product na abinci ɗin nan, ya ga wannan magin farin magi ne, aka zo ake cewa bai halatta ba saboda kaza kaza. Na manta issue ɗin, wannan magana ta daɗe ƙwarai. To a ƙarshe mi malamai suka ba da fatawa a kai? Kaga dai a cikin Alƙur'ani ba ka iya kawo hujja na shan magi ko ka aje magi, kuma ba ka iya kawo hujja na cewa ai Allah ya ce kada ka ci cuta, don ba a tabbatar da cutarwar shi ba tukuna. To a nan fatawa ba da shi ne a maintaining in status quo har a samu otherwise. Kun gane? A ci gaba da amfani da shi har mu samu concrete dalili na haramta shi ko kuma halatta shi. Kun gane ko jama'a ko? To wa'annan abubuwan a haka suke. To a nan idan muka duba nan, shi Abu Hanifa, kamar da muka ce, yana yawa bai ga wannan hadisi ba. Wani zai ce ya Abu Hanifa ɗaya daga cikin a'imma na malamai wa'annan a'immatul arba'atul mujtahidin bai san hadisi, wani hadisi sosai kuwa. Lokacin Imamu Abu Hanifa babu wani Bukhari, babu wani Muslim. Abu Hanifa yana gaba ga ko Imamu Malik, don wasu suna masa Abu Hanifa cikin tabi'ai. Imamu Malik ma Abu Hanifa yana gaban shi. To sannan shi Imamu Malik shine malamin Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i shine malamin Imamu Ahmad, Imamu Ahmad shine malamin su Imamu Bukhari da Imamu Muslim. Su Imamu Bukhari da Imamu Muslim ɗin da cewa sai karatu ga Imamu abin nan Ahmad, ɗalibai ne na su wa'annan sauran su Abu Dawud da Tirmidhi da sauransu, ɗalibai ne na su Imamu Bukhari. Kun ga akwai nisa. Yanzu yadda ilimi yake, A waɗanda suka zo da baya-baya, suka samu opportunity na baya-baya, sai su iya tara ilimi fiye da waɗanda suka zo na farko. Saboda lokacin farko-farko sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun watsu a cikin garuruwa. Wasu sun je Egypt, wasu abin nan Sham, wasu ina. Duka ba a yi compiling ɗin littafai ba, sai daga baya ne an kai compiling, malamai suka yi ƙoƙari, zakakaran malamai suka tara mana wannan hadisai a wuri ɗaya. Mun gani? To don haka yana yawa bai san wannan hadisin ba, dan shi ne ya ɗauki wannan hukunci. Don haka hukunci dai, idan aka samu wannan rikazi, za a yi mi? Za a ba da 1 over 5 na wannan dukiya. To wa ma wujida fi ardin mamlukatin fa huwa fi zahiri li malikil ardi la haqqa fihi liwajidi. Kun gani ko? Maganar da muka karara satin da ya gabata, abinda aka samu ga ƙasa a land mallakan wani, to na wannan ne mai shi. Wanda yake da land shi yake da wannan dukiyar. Kun gane ko jama'a ko? Shi yake da wannan dukiya. Amma mun yi magana akan abin da malamai suka karara. Mutum ne ya ce, "Wane, zo ka haƙa min rami wanda za a yi foundation mita 1." Shi mita 1 ɗin ya yi ko? Ni ba injiniya nake ba. Injiniya, mita 1, mita 1. Kun ga da ya ba shi kuɗin mita 1 ya haƙa rami na foundation, in ya tafi mita 3 ƙasa, yana biyan shi? Ba zai biya shi ba. A shari'a ma ba zai biya shi ba. Abinda suka yi yarjejeniya, zai ba shi kuɗin mita 1. To ya je ya haƙa mita 3. Kuna ji jama'a ko? To da ya tafi haƙa mita 3 ɗin, kamar da ka san ba zai biya shi ba, shi kuma ya je deep ya yi mita 3. Wannan abin da ya haƙa nashi ne. Loss or gain? Loss, in bai samu bai zawa ya ce, "Abin nan ka biya ni." In ya samu, shi ma na wannan, don shi ma mai ginin nan bai san abin da yake a nan ba. To amma dai generally principle na shari'a, idan aka samu rikazi a ƙasa, a land ba na gwamnati ba, to na mai wannan land ɗin ne. Wannan shi ne magana, mun daɗe ƙwarai cikin wannan magana. Wala shay'a fihi ala maliki, wanda ya ala maliki illa ma yajibu min zakatin, kuma babu abin da zai badawa sai abin da ya wajaba na zakka, sai ya ba da 1 over 5. In yakun qad addaha anhu, in shi wancan already, shi wanda ya samu kila ya fidda khumusi da ya ɗauka nashi ne, sai ya ba da 1 over 5, sai ta bayyana gare shi a wanda yake da land shi zai badawa, to shi kenan ya fitar mashi, sai ya bashi sauran dukiya. Kun gane ma'ana? Mutum ne ya je land ɗin wani ya haƙo wannan dukiyar. Da ya haƙo sai ya ba da 1 over 5 na wannan dukiya a tunanin cewa tashi ce. To sai ta bayyana ba tashi ba ce, kila aka je kotu, alƙali ya ba wannan mai land wannan dukiya misali. To alƙali bai cewa to a kawo zakar da ya fitar, shikenan zakar da ya fitar ta 1 over 5 ɗin ta yi, sauran dukiya 4 over 5 sai na mene? Na shi wanda yake da land ɗin ne. Kun fahimci wannan? Wa ma wujida min darbil Islami madfunan aw ghayra madfunin fa huwa luqta. Kun ga wannan magana da muka yi. Wannan karatun duk satin da ya gabata duka mun yi shi, iyaka kawai ba mu karanta shi a nasance ba. Shi kuma duk abin da aka samu wanda ba na lokacin jahiliya ba, ba can can da ba. Kun gane? Sawa'an tsinto shi aka yi, abin nan an haƙo shi ne, ko kuma ba haƙo shi aka yi ba, to shi wannan yake cewa ba a considering ɗin shi as a rikazi, ana considering ɗin shi as me? Tsintuwa. Mun kawo misali, barayi ne suka saci akwati na dalas, suka gani za a Za a biyo su, sai suka jefa su a cikin wata gota misali. Kai da ka zo ka ga wannan kuɗin, ba har rikazi ne gari ka sai ka ci kara biyu ba. Akwai wani gida a cikin mayan unguwannin nan aka samu irin wannan kuɗin. Gida yana, ko da yake ba gida ba ne, land ne kawai. Mai wurin ya zo ya ɗan irin wannan ɗan ɗakin mai gadi da kuma wajen ɗan shaƙatawa shi iyaka da maraice bayan la'asar ya zo ya sha iska. Ya yi laying illegal structure a wurin. Masu rusau suka zo suka rusa, aka ba shi notice ya ƙi zuwa. Da aka zo rusau, ashe kai daloli ne an ka shaƙe a wurin. To kun ga da wa'annan kuɗin da su dalolin da su pound sterling da su euro da aka samu a wurin, da wasu za su zo su samu abin nan, ba rikazi ba ne, ba su cewa to mu kawai za mu hidda 1 over 5. A'a, na farko dai dala ɗin nan da aka samu ba ta lokacin da ba ce. Har yanzu idan ka kai ta banki za ka canza ta. Don haka wannan matsayin tsintuwa yake. Sai ka yi cigiya, ka tsinci kuɗi ko an jefa maka kuɗi a cikin gidanka. Ila sun ga ɓarayi, sun ga sojoji sun biyo, sai suka jefa kawai akwati a cikin gidanka kai. Ko irin abin nan da ake cewa wani ɓarawo na yi, ya taya sato ya jefa gida abin nan, ba naku ba ne. Gidan talakawa an yi ɓarawo a ƙasar nan ko ya tafi ya yi sata sai ya jefa abin nan ya wa talakawa welfare, bai halatta gare su ba. Matsayin tsintuwa suke. Talakawa na aiki ya same su, sai su yi sanarwa lalle wane ɓarawo a jiya an jeho min kaza. Kun gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai yu'arrifa iqasaha wa wi'a'aha. Abinda kawai ake so ya ba da description. Kai da ka zo ka ce naka ne, ni dai an tura kuɗi, sai ka ce to kuɗin da aka satan maka jiya euro ne. To in kai kuma kuɗin da aka jeho maka tun nan dala ne, kaga tun ya faɗi, ba nashi ba ne. Euro ne ko? Eh. To cikin wani safe suke kaza, cikin safe kaza suke. Sannan safe ɗin nan ma ina da code ɗin shi, passcode ɗin shi ka ba da. Shi Annabi yake cewa ka yi description na yadda take. A can da lokacin da ake kulle kuɗi cikin jikka, sai ka ce suna cikin jikka, maɗaurinta kaza, jikka kuma ga yadda an ka yi ta. Kai ka abin da ake so generally ka yi description na yadda jikkar take. In ya gamsu sai ya baka. Kun gane ko? Kamar yanzu ana cigiya an ga abin nan, kun ga za a abin da kawai za a ce an yi tsintuwa, an samu agogo. Agogo, to don haka kai sai kai ka zo ka ce agogo kaza, ni ban san agogo ba, nan ban san agogo. Kun ga da sai in kawo muku misalin shi. Akwai wanda ni gani sai ko akwai alfijir, akwai al'asar. To kaga in al'asar ne wani ya zo ce a shi sai ko ne ko alfijir, kaga tun ya faɗi in al'asar ne. To al'asar wani iri, ai hannun shi ma na kaza ne. Haka dai kai ka ai misali. To a taƙaice dai idan mutum ya samu irin wannan dukiyar, ba tashi ba ce, ba rikazi ba ne, tsintuwa ce. Tsintuwa kuma abin ga shari'a ta tsintuwa shine ka yi cigiya shekara ɗaya. In an samu mai ita ya yi bayanin daidai take, a bashi abin shi. In bai samu ba, kun gane ko, in ba a samu ba, tana matsayin amana wajenka, kana ka samu dama kai amfani da ita, amma fa duk lokacin da mai ita ya zo za ka bashi abin shi. To nan ya ce yajibu ta'rifuha haulan, tsintuwa ce yana wajaba ka yi cigiyarta, shine ta'rifuha, ka yi cigiyarta shekara ɗaya. Fa in ja'a sahibuha, in mai ita ya zo a bashi, wa illa in bai zo ba, falil wajidi an ya tamallakaha, wanda ya tsintuwan nan ya samu ya mallake ta, amma madmunatan fi zimmatihi, tana matsayin amana a wuyan shi. Amana a wuyan ka matsayin ajiya.
Komi daɗewa abu wajenka, in mai wanda ya baka ajiya ya zo ba za ka bashi ba? To shine matsayin ajiya take wajenka. Fi zimmatihi li malikiha. Matsayin ajiya take wajen kamar kanawa mai ita ajiya ne, duk lokacin da ya zo sai ka bashi. Idza zahara, lokacin da ya bayyana. Wannan shine. A taƙaice karatunmu na jiya kamar maimaici ne da ƙarin bayani na karatun da muka yi satin da ya gabata. Shine na rikazi. Rikazi dukiya ce wadda aka tsinta ta mutanen da ko na wanda aka tsinto ya ɓoye ta, ba a san mai ita ba, a yi tracing ɗinta saboda shekaru da suka yi yawa da sauransu. A wannan wanda ya tsince ta zai ba da zakkarta na 1/5 na wannan ƙima ɗin. Mun gane, in zinari ne ya haƙo za a auna shi, in current abin nan worth ɗin shi, nauyin shi kilogram abin nan a 500 ne, to zai ba da kilogram 100, sauran 400 ya riƙe, Allah ya bashi. Wannan rikazi mun faɗi cewa hadisi ƙarara wanda duk malaman hadisi in dai ba Ibn Majah ba duk sun rawaito wannan hadisai na malaman hadisi ashabu sitta, da ma Imamu Malik ya rawaito shi. Hadisi ne ingantacce, duk da cewa Abu Hanifa ya tafi akan saɓanin wannan. Muka ce dukiya ita kuma wanda bata daɗe ba, wadda mutum ya samu abin ne same ta ko a waje same ta, ba a considering ɗinta, ba a la'akarinta a matsayinta na rikazi, matsayin tsintuwa take. Zai yi cigiyar ta shekara ɗaya, in mai ita ya zo ya bashi, in bai bashi ba ta zama matsayin ajiya wajen shi, amma yana iya amfani da ita duk lokacin da mai ita ya zo sai ya bashi kayan shi. Wannan shine dai a taƙaice. Ina ganin kuma ya kamata mu dakata, kada mu shiga wani babi. In muka shiga wani babi zai zama ila ba za mu samu wajen tsayawa ba mai ma'ana insha Allah. Fatar abin da muka faɗa Allah sa mashi albarka ya ƙara mana fahimta. Kuskure ya Ubangiji ya Allah ka gafarta mana. In akwai tambaya ko ƙarin bayani insha Allah, bismillah. Na'am. Ɗaya, biyu, ta uku, huɗu, shikenan insha Allah. Bismillah. Wa alaikum salam wa.
Tambaya ta ba actually direct bai da karatu ba, amma yana da alaƙa.
Ta.
Abinda gwamnati ke yi na misali mutanen da aka ga kuɗi da yawa a cikin account nasu. Wala Allah ma'aikatan gwamnati ne ko kuma menene waɗanda ordinary in wannan aiki suka dogara da shi bai isa su tara wannan kuɗin ba, amma kuɗin ya yi yawa. Sai gwamnati ta ce to su kawo dalili ko kuma su zo su yi bayani yadda suka samu kuɗin nan ko kuma abin da zai nuna kuɗin su ne na halal. Wannan me matsayin musulunci a ciki?
Malam ya ce kuɗin da ake samu ga mutum a cikin account, ni kuma na ƙara ko cikin account ko ba cikin account ba, na ma'aikaci wanda ana ganin based on aikin shi ba, aikin shi bai justifying ɗin wannan dukiyar. To idan gwamnati ta riƙe kuɗin a matsayin sai ya yi bayani inda ya same su, me matsayin wannan? Yes, ya dace a bincika, kuma ba ma irin wannan dukiya ba, yanzu ko irin wannan dukiyoyin da gwamnati take cewa a mutane su zo su yi claiming, ba wanda ya zo, ya halatta gwamnati ta yi abin nan nasu a shari'a fa. Ina ganin ko a wannan shari'a kamar irin wannan dukiyoyin, ina kamar kwanan baya bill ne aka kai National Assembly, ina 'yan majalisar mu, na ana son gwamnati tana son ta ko yi amfani da su ne ko ta yi abin nan nasu ko? To almuhim dai wannan ya halatta saboda abin da a ƙa'ida al'usulul amma da ake cewa principle, general principle na shari'a na tabbatar da adalci. Kuma ita mun sha faɗa, based on ƙa'ida ta musulunci, duk dukiyar da ba a san mai ita ba gata, Ko kuma mai ita baya da magaji abin nan, to ta baitul mali ce ta musulunci. Mutum ne ya mutu ba a san asalin shi ba, ya zo kawai cikin gari ya samu arziki, ba a san inda ya fito ba, 'yan uwan shi ma ba su sani ba. Ya yi arziki ya mutu, ko kayan shi mutu, ko kila bai aure ba, ko kuma ko da dai ya mutu duk waɗanda ya kamata su yi gado sun mutu. To wannan halas malas ta baitul mali ce kawai, ba sai an je wani National Assembly bai akan musulunci. Doka ta musulunci ta ba shi kenan, dukiya ce ta gwamnati. Wani zai yi mamaki ana samu wannan, ana samu. Jama'a, musamman a nan bariki ko irin waɗanda suka zauna Legas, irin tsohon zama da sauransu, da yawa ake samu wani an saba da shi amma babu wanda ya san 'yan uwan shi. Yau gobe ya ce Katsina yake, gobe ya ce Sokoto yake, gobe ya ce kai kan, to in ya faɗi ya mutu babu inda za a yi tracing ɗin shi. Wani dalili, wani reason order ya sa bai ma son a san asalin shi. To ya faɗi ya mutu, ga dukiya fala-fala da gida. Ku abokan shi ku za ku hau dukiyar, ba taku bace, haramun ne in kuka ci, wannan dukiya ce ta gwamnati. To don haka wannan based on ƙa'idodi na shari'a, principle, general principle na shari'a, gwamnati za ta yi owning ɗin wannan in mutum bai iya justifying ɗin cewa inda ya samu wannan dukiyar. Na tambaya ta yi. Allah wa alaikum salam.
Tambaya shi ne kamar mutum ya tsinci kuɗi haka.
Na'am.
Sai ya tsinci kuɗi an ce ya yi cigiya ko?
Eh.
To misali idan da ya tsinci kuɗin sai hukuma suka ce a'a, no, dole a ba da kuɗin.
Eh.
Shi kuma ya ce ba zai ba hukuma ba saboda haka nan ake yi da amana.
Mm. Eh. Eh.
To yana da hakki da zai riƙe kuɗin wajen shi har sai sun shekara lokacin da
Yes.
yana da damar da zai ce ba zai ba gwamnati ba.
Masha Allah. Eh. Lalle wannan ya ce mutum ne ya tsinci kuɗi kuma ga shi an ce sai ya shekara kafin ya shekara yana cigiya sannan yake da dama ya amfani da su. To yanzu ya tsinci kuɗi, hukuma ta ce sai ya ba da. Kun gane ko? Sai ya ba da kuma ba abin nan ba, shi yana dama ya hana ma hukuma? Yana da dama. Wannan muna magana hukuma ta musulunci. Kun gane ko jama'a ko? Wannan hakki nashi ne, Allah shi ya azama. Saboda a ƙarshe a je a dawo, idan ba a game su ba, shi zai zama amini na wannan. To don haka as far as Islam is concerned, wannan ba hakki ne na hukuma ba ne, hakki ne nashi, ba mai karɓar mashi. Akwai inda hakkin hukuma yake ba mai jayayya da ita, kamar yanzu nan da muka faɗa, dukiya ta wadda mutum ya mutu ko wadda ba a iya tracing ɗin mai ita ba, ga ta dukiya. Ko irin wannan kuɗin da ake cewa suna nan kwance cikin bankuna, mutane sun ƙi tafiya su yi BVN ne ake yi, ka yi linkin ɗinsu da abin nan, ta gwamnati ce. Akwai hakkin da ya zama na hukuma ne. Yau yau wani abu ya sami amina a masallaci. Magana tana da nauyi. Wannan da ya zo sani gaya mashi cewa ni ba hakkina ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Hakki ne na hukuma. Ni matsayin malami nake, ba matsayin hukuma ba. Wannan wani laifi ya yi. Ni a matsayina na Bashir, limamin masallacin Utako, malamin University of Abuja. Kun gane jama'a? Wa nike da zan iya zartan mashi da hukuncin Allah akan wannan abin da yi? Ni ba hukuma nake ba. Amma matsayina na malami ina baka abin in ce ka je ka yi istighfari. Je ka yi istighfari. Ba hakkina ba ne, ni ba hukuma nake ba. Kuma ban kai ka wajen hukuma. Dan ni na san based on fahimta ta ta shari'a cewa ita shari'a waɗannan haddodin da ake yi ba son ta kai a tsaye da su ba. Kai da gani yadda an ka sa haddi na zina misali. Ban ce muku zina ba ce.
Kun gane? Kai ka san shari'a tana discouraging ƙwarai. A shari'a ba a taɓa samun inda aka zartar da hukuncin zina akan wannan shaidun guda huɗu ba. Yanzu dai in mutum ba ayyu ba ne, kun san ayyu? In ba ayyu ba ne, har kai da ka gani face da ka gani har za ka tafi ka biɗo mutum huɗu duk yana nan, a sai dai in giya ya sha. Kai ka san abin nan. Sannan in kai in na uku, mutane uku suka ce sun gani, sun gane su turmi ta ɓarya, kai kuma ka ce a da ka zo yana sa wandon shi, duk sai an musu bulala. Don ka gano musulunci discouraging ma yake na abin nan. Kamin misali, ai lokacin annabi wani ya zo ya yi confessing. Annabi hukuma ce mai zaman kanta, ko ba haka ba? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ma annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ya zo, Ma'iz ya zo ya ce yayi abin da ai annabi jaye kan shi ya share da shi, in ya halatta a ce haka ko ya juya gehen annabi nan, annabi ya ce mai kaza. Don haka irin wannan hukuncin ba kai na malami ba ne a matsayinka na malami, hukunci ne na hukuma. Kai a matsayinka kawai ka ba da fatawa. Ina son wannan na kawo muku misali ne na cewa kowa yana da nashi matsayi wanda aka bi. Don haka wannan is individual right naka, babu mai karɓar ta gare ka. Don haka hukuma ba ta da damar da za ta abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Duk da cewa ana samun ko wasu kanikawa da suka tashi da safe suka zo suka samu wasu suna lalaci a tsakanin mota da mota. Ko ga ce ko riƙe min su, sai suka ɗauko bulala kanikawa. Kun san bulala kanikawa, hombel? Wallahi sai suka musu bulala 100. Bulala 100 suka yi musu. Kuma ka je wannan kanikawa da cewa da kowa ƙoƙari ya kai dai gwara kan shi da shi malami ne. Na farko an ga wanda aka yi suka suna lalaci, ba a samu shaidu huɗu ba adalai. Kanika za ka samu shaidu huɗu adalai. Sannan bayan wannan ba musulmi ba ne. Ya sa kawai yara ne sun bankare mashi, kun gane ko, sun bankare mashi abin nan, arna kawai ya yi musu bulala 100 ta hombel. Kun gani? Kuma abin da Allah ya ce jalda, ba ce an kai hombel ba. Kun gani? To don haka a taƙaice dai akwai hakki na individual wanda ba mai karɓar, akwai kuma na hukuma. Tambaya ta uku kafin ta huɗu. Kana ke ne na uku? Na anya, to kamar ta uku nan take ko? Na lokacin mu yayi? To bari mu karɓa abin nan. To minti nawa muka ƙara? Ok, to da 19 ko? Da minti 7. To bismillah, yanzu lokacin mu yayi. Eh? Ina ta uku din? Ok, to bismillah, zan zo gare.
Salamu alaikum malam, batun tsuntuwan.
Wa alaikum. Eh?
Batu na tsuntuwan.
Eh.
So yadda yi na abun nan ne, idan mutum ne ya je gwanansa, gwananka ne ni naka.
Eh?
Mutum ne yana gwanansa, kana cikin noma ko kuma business.
Eh. Eh.
Sai ka gan kana cikin abun nan, sai ka zo ka tona ka gan kuɗi. Kuma kuɗin kuma an riga an keɓe ta kuma an riga an binne ta. Kuma ka san cewa wannan ajiya ne kamar alama sata ne aka yi.
Eh. Eh.
An zo an ajiye, kai kuma kai mai gwanan da ka gani sai ka ce kai, yau rabonka ne ka samu.
Eh. Eh.
To malam, sai ka yi cigiya ne wannan abu?
Sosai tsintuwa ce. Ai shine ya ce abin da aka samu wanda ba wani nisa gare shi ba, wannan abin da kake noma ka gani, kamar da kace kila barayi ne suka ajiye ko kuma abin nan, ai ka san bai shekara 10 ba. Ka gane? To don haka wannan a matsayin tsintuwa yake. Ka gane ko? In ma don haka bai halatta ka ci ba, sai ka yi cigiya mai shi. Kaga an kai cigiyan mai shi, ɓarawo da wahala ya zo ya ce nashi ne, don ba zai iya claiming ba, duk da cewa ya san abin da aje, ko ba haka ba? Don haka tsintuwa ce. Tambaya ta ƙarshe. A'a, kamar can take ko? Ok, to bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan tsintuwan da na yi,
Eh. Ok, kama yi ashe.
Eh, na a ce na yi tsintuwa.
Ok, to let assume kenan.
Eh, eh, A har na yi cigiya na shekara ɗaya.
Ok. Eh.
To ban samu mai shi ba. To an bani dama in yi amfani da shi.
Mm.
Sai bayan ina amfani.
Yanzu wanda ya baka amana ya ce wane gashi a abin nan, abin da ya saura zaka bashi ko abin nan, sai dai in ya tausaya maka. Kun gane ko? Amma matsayin trust, me ake ce mu trust? Ka ba da abin nan yadda yake. Ka gane ko? Kai kuma kayan kai amfani da shi yanzu ka samu miliyan 5, baka irin gani hadisi na abin nan, sai ka yi ta jujjuya su kafin ya zo bayan shekara 3, kila ma London ya tafi bai da lafiya. Kun gane? Bayan shekara 3 sai abin miliyan 5 ɗin suka zama 15. In ya ji daɗi ce mai to gashi na yi abin, sai ce in dai ba ni miliyan 5, riƙe 10 ɗinka.
Ai za su iya su salwanta, malam.
Ai shi ba da, ai duk abin da ka yi ba da izinin mai shi ba, to ka sani in ya ɓata, yanzu mutum ya baka ajiya kuɗi, in ya baka ajiya kuɗi, in suka salwanta za ka biya shi. Amma in ya baka ya ce ga su ka yi business, to wannan hasara ku za ku raba. Don haka shi bai ce ka yi business ba, matsayin amana take.
A'a, tsintuwa ce fa, malam.
Sosai kuwa. Mafaɗa ne sosai. Ba da lokaci ya yi ba da na ba ku labarin wata tsintuwa wadda wani ya yi a bani bashi insha Allahu lokacin magabata wadda ta zama mashi alkhairi. Kun gane ko? Don haka tsintuwa amana in ka ji abin da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi wannan aya Allah ya faɗe ta, wallahi mujarrabun ne. Duk ka ji tsoron Allah, wallahi sai Allah ya sa maka mahita. Sai ka yi haƙuri. Da yawa abubuwa wallahi with ɗan ƙananan shekarun da yawa abubuwan da mutum yake ganin wani kwaɗayin shi shi haɗe shi saboda Allah, sai kaga Allah ya mashi buɗin abin da ya fi. Shi ma ya dawo ya gode ma Allah akan wannan. Mu je mu jarabta wannan. Allah ya ba mu ikon ƙarfin zuciya. Allahumma aghnina bi halalika an haramika waghnina bi fadlika amman siwaka ya Allah. Wa Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.